Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na labaran Tilawa TV. Ni mai gabatarwa Shu'aibu Ibrahim Akarami Kaduna nake muku barka da warhaka. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa fiye da almajirai 70,000 ne ke amfani da ilimi kyauta don kawo ƙarshen lalacewarsa da wani shiri da ake gabatarwa na ilimi ga kowa a jihar Gombe a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Trump na da alhakin hallaka Qasim Soleimani, in ji Attorney General na Amurka William. Ga labaran bi da bi. Fiye da almajirai 70,000 ne ke amfani da ilimi don kowa a jihar Gombe. Kwamishinan ilimi na Gombe. Kwamishinan ilimi na Gombe maso gabacin Najeriya. Kwamishinan ilimi na Gombe a arewa maso gabacin Najeriya, Dr. Hudu Dahiru, ya ce fiye da almajirai 70,000 ne ke amfani da shirin nan na ilimi ga kowa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Gombe. Dr. Dahiru da yake magana a wani shiri na ganawa da malaman tsangaya a fadar Sarkin Gombe, ya ce gwamnatin jihar ta Gombe ƙarƙashin Muhammadu Inuwa Yahaya ta ware maƙudan kuɗi a kasafin kuɗin bana domin haɓaka ilimi. A jawabinsa, Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar ya nuna muhimmancin shirin na ilimi ga kowa. Don gabanin fara shirin, ta hanyar gidauniyarsa ya tallafa wa dubban yara domin neman ilimi mai inganci, cikin kuwa har da almajirai. Shugaban shirin Abubakar Baffa Garkuwa ya ce samun goyon bayan masarauta da malaman addini da shugabannin al'umma ya zama jagora da kuma ba da gudunmuwa na samun nasarar shirin. Attorney General na Amurka William ya ce Trump yana da hurumi kai hari da ya hallaka Qasim Soleimani, jagoran sojojin Iran. William ya ƙara da cewa hakika an sanar da shi kafin ɗaukar matakin. Babban jami'in na gwamnatin Amurka ya ce Soleimani ya zama barazana ga sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. A lokacin da shugaba Trump yake bayani, ya caccaki wasu kafafen labaru da ya ce suna yada labarun ƙarya ne don mara baya ga 'yan jam'iyyar Democrat don neman kawo rudani a bayanan kai harin. Ƙarshen labaran kenan wanda ni na karanto, Shu'aibu Ibrahim Akarami, a wannan gidan talabijin na Tilawa TV. Sai mun haɗa wani makon